Karanta wannan ainihin wannan aya. Wa fil murad bil fadli, abun nihi da falala, qawlani: ahaduhuma anna al fadl ta'a, cewa da'a, qalahu Sa'id ibn Jubair wa Mujahid wa Suddi. Wa thani annahu rizq, arziki ne, qala Ibn Sa'ibi. Fa yakunu ma'ana salullaha ma tatamannawna minan ni'am, ku roƙi Allah abin da kuke so na ni'imomi. Wala tatamannaw mala gairikum, kada ku nemi dukiyar waninku. Yanwa, wannan shine abin da malamai suka tattauna akan wannan ayoyi, cewa wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku yadda ku guraci abin da Allah ya fifita wani ɓangaren ku akan ɓangaren ku. A nan sai aƙida ta shigo. Aƙida ta shigo shine arrida bil qadari. Yana daga ainihin aƙida arrida bil qadar. Aƙida ce al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Yana daga al'imanu bil qadari shine yarda da hukuncin Allah. Mata, ku yarda da hukuncin Allah, ku tsaya ga inda Allah ya aje ku. Maza, ku yarda da hukuncin Allah, ku tsaya inda Allah ya aje ku. Mace Allah ya halicce ta, ya yi mata halitta ta mace saboda wata hikima da ke da akwai. Allah ya sanya mace ta zama ita ce sanadiyyar yaɗuwar al'umma. Haka Allah ya tsara. To a gamsu da wannan aikin, kuma a fifita wannan aikin, kuma a tsaya akan wannan aikin da Allah ya halicce ki, ya shirya ki dan ki shi. Yau muna 14 ga watan Ramadan nawa ga shekara ta 1444. Da za a ce yau mata su dakatar da aikin da Allah ya halicce su dan shi, shine haihuwa. Haihuwa a Najeriya kaf, matan Najeriya su dakatar da haihuwa daga nan zuwa shekara ta 1500 da 44 zuwa Ramadanan shekara 1544. Bayan muna 14 ba, 14 ga watan Ramadan 1444. To sai mata daga yau su dakatar da haihuwa. Wadda take da ciki ta haihu abunta, wadda babu ciki kuma shikenan babu ɗaukar ciki. Zuwa watan Ramadan na shekara ta 1544, zuwa 14 ga watan Ramadana na 1544. Kuna tsammanin mutum nawa zai rage a duniya? Kuna tsammanin mutum nawa zai rage a duniya baki ɗaya? In dai a duk duniya ne gaba ɗaya. In ko a Najeriya ne aka dakatar da haihuwa daga yau 14 ga watan Ramadan 1444, ba an dakatar ita, Allah ya kai mu rayuwa wanda suka kai rayuwa 1544, ai shekara 100 kenan. Shekara 100 kenan. Kuna tsammanin a Najeriya mutum nawa zai rage ba? Eh? Kuna zaton mutum nawa zai rage a Najeriya? Abin da yake nuhi wa kenan fa, yanzu macen take da ciki, bayan wata 9 ta haihu, to ɗanta ya shekara 99 da wasu watanni.
Daga lokacin gaba ɗaya a Najeriya ba wanda yake iya kau da kari, ba mai iya shara, ba mai iya tada janareta, ba mai iya kunna mota, ba mai iya buɗe shago, domin waɗanda suke nan a raye su ne 'yan shekara 100 ba watanni. Eh, su ne 'yan shekara 100 ba watanni. Gaba ɗaya 'yan Najeriya sun ƙare, sai tsofaffi 'yan shekara 100 ba watanni, sai tsofaffi 'yan shekara 100 100 ba watanni. To mutum nawa zai rage a duniya, a Najeriya? Mutum nawa zai rage? Mutum nawa zai rage? Saboda haka ƙaryar banza ce, kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi. Yau da mata za su daina haihuwa, na rantse muku da Allah, tsawon shekara ma 50 kawai, a ce mata sun daina haihuwa tsawon shekara 50 kawai, billahi la ilaha illa huwa, sai an nemi wanda za a asa aikin gwamnati a rasa. Shekara 50 kawai wallahi. Domin 'yan yaran da kuka gani, wanda an da shekara 10, shekara shi 60 kenan. Duk wanda ya kai shekara 60 tuni ya riga ya wuce kabari, ko yana nan zaune bai da wani amfani, ana fama da shi. Dan yanzu da shekara 60 ya ƙara shekara 50, shekara shi 110 kenan. Da ƙyar yake tashi, da ƙyar yake kwantawa. Saboda haka yan uwa, hikima ta Allah, dole al'imanu bil qadari, wajibi da mutum ya yarda da kaddara. Allah ya yoke mace, to Allah yana son ki sa ya yoke dan yaɗa zuriyar al'umma musulmi ne, don ku samu ƙarin yaɗin zuriya. Dan haka ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, ku yi aure mata masu haihuwa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da kurta tashi alƙiyama. Akwai malamai 'yan karambani waɗanda ainihin suke magana da yaren 'yan boko. Ubangiji Allah ya shirya da su. Za mu yi magana a kansu nan gaba, waɗanda suke sukar haihuwa, suke sukar yawan haihuwa. Allah ya shirya su kafin mu zo kansu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.